Duka wannan abubuwa ba gaskiya ba ne, yaudara ce. Sai mutum ya je ya samu kanshi a wurin wanda kuma babu yanda zai yi, saboda an riga an kai ka an sake ka, kuma ka je ka iske abin da aka maka roman baka daga gida ba shi ka je ka iske ba.
Gwamnatin jihar Katsina haɗin gwiwa da hukumar daƙile safarar bil'adama ta ƙasa sun shirya taron wayar da kan al'umma akan illar safarar bil'adama. Ofishin mai baiwa gwamnan jihar Katsina shawara akan hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da safarar bil'adama, Honorable Shehu Abdu Daura, suka shirya wannan taro. Da yake gabatar da jawabinsa yayin da ake ƙaddamar da taron, mai baiwa gwamnan shawara Honorable Shehu Abdu Daura ya yi gargaɗi mai zafi ga masu wannan muguwar sana'a ta safarar bil'adama. Ya ƙara da cewa:
Wannan dalili ne sanya muka ga ya kamata mu gayyato iyayen ƙasa waɗanda yankunansu suke kan iyaka da Jamhuriyar Nijar, wanda ta nan wuraren ne ake bi ana fita da mutanenmu domin kai su aikin bauta. A zahiri ko iyayensu da 'yan uwa ba su san ainihin kan gadon abin yadda yake ba. Za a nuna cewa mutum ya tafi can wurin akwai hanyoyi na samun kuɗi fiye da nan gida inda kake. To kamar na riga na faɗa, wannan abu ba gaskiya ba ne, yaudara ce. Su wa'annan wakilai wanda ake kira agent na ainihin Larabawan nan da kuma Turawa da suke shigowa suna ɗaukar mutanenmu suna fidda su wannan ƙasashe na Turai da zuma cewa za su je su samu aikin yi mai nagarta, wanda daga ƙarshe wasu ma tun kafin ma a kai ga tsallaka Sahara, a nan wurin idan abun hawa ya lalace, za ga ana ake rasa rayuka. Duk shekara muna samun rahotanni na rayuka da ake rasawa akan wannan hanya ta fita domin zuwa Turai. Wasu kuma ko da Allah ya kaddara an tsallaka Sahara an fita, jirgin da ake hawa jirgi ne irin ba ingantacce ba, jirgi ne irin na hikima da ake yi, wanda in igiyar ruwa ta ratsa a daidai lokacin da za a wuce, shikenan da ta kifar da wannan jirgi, shikenan duka mutanen da suke ciki da wahala ka ji wani ya tsira da ran shi, saboda lokacin za a samu labari na rahoton faruwar hadarin ma, to tuni ruwa ya riga ya ƙasar su. Za a ga shikenan ba amo babu labari. To saboda haka, a matsayinku na iyayen ƙasa wanda duka wannan abubuwa a yankunan ku suke faruwa, ko kuma ake zuwa ana gitta da mutane ana fita, wasu ma kuma ana zamnar da su a samu hayar gidaje maɓoya a rinka ajiye su kafin lokacin da aka shirya za su tashi su tafi yayi. To wannan ya sanya muka shirya wannan zama da ku domin mu ƙara fahimtar juna da kuma ƙara ɗaukar matakai waɗanda za su daƙile wannan mummunar ɗabi'a da muke fama da ita.
Da ƙarshe ya yi kira ga uwayen ƙasa, uwayen al'umma da su ba su haɗin kai da goyon baya domin kawo ƙarshen wannan muguwar sana'a ta bautar da mutane. Shi ma a nashi jawabin, shugaban hukumar daƙile safarar bil'adama ta ƙasa reshen jihar Katsina, Alhaji Musa Aliyu, ya ɗauki lokaci mai tsawo yana bayyana illar safarar bil'adama, inda ya ce babu wani abu a cikin wannan harka sai bautar da bil'adama.
Yakan karya darajar ƙasa a Najeriya, ko kuma yakan karya darajar ƙasa a idanun duniya gaba ɗaya. Kaga yanzu an ɗauki mutane ko kuma mutane sun je Saudi Arabia, an ce musu 'yan Najeriya ne, babu abin da suke sai baɗala nan a cikin ai babu abin da yake faruwa. Sannan sai karya mutuncin Najeriya. Sannan kuma ga yawanci irin cututtuka wanda za su iya zuwa da shi. Akwai cuta wanda za iya zuwa, in kuma ta zo, sannan ta zo ta samu cutar, ta dawo ƙasar mu Najeriya, sannan ta zo ta yaɗa mana sannan a cikin Najeriya. Sannan kuma akwai irin abubuwan wanda ba a buƙata, maybe kamar irin wannan abin da ya haifar, an kai ta ƙasar waje, ta dawo, maybe ta samu ciki, har yanzu su wani abubuwa wanda yake da karya mutuncin Najeriya. To wannan shine na biyu, cewa ƙasar na daga Najeriya ka ɗauki mutane ka kai su waje domin kai kuma ka yi amfani da kuɗin da suka samu. Sannan to wani alamomi ne wanda za ku iya ganewa cewa shi wannan mutumin an yi fataucinsa? Na farko, misali kamar idan yara ne, idan kuka je, idan yara ne wanda aka ɗauke su suke aiki a gidaje, da ka gansu ka san wannan 'yan aikato ne, sun bambanta da mutanen gida ko kuma da yaran gida. Kowa ya riga ya san wannan. Yanzu idan ina da 'yar aiki a gidana, ba za ka gansu irin daidai suke da 'ya'yana ba. Za ka ga dole kowa su Sun tabbatar cewa dole akwai bambanci a tsakanin su. To in ka ga irin haka, to ita wannan an yi fatocin ta ne. Sannan kuma su fatocin bil'adama, idan ka gani waɗanda suke wucewa kamar ta nan, wanda ake wucewa da su kamar ta nan gari, za ka gan su yawancin su za ka ga ba irin ma yan nan ba ne. Kawai abin da za su yi, za su nuna ɓaddabami. Mai ɓaddabami? Za su sa kawo su hijabi, su sa hijabi, sannan sai ku ɗauka cewa eh, su wani duk yan uwanmu ne Hausawa ne, duk yan uwanmu ne Musulmi. Amma daga dare kana musu, kana ce musu yayi na kwana, babu wanda zai iya amsa maka ya ce maka lafiya lau. Saboda me? Saboda gaba dama ba nan ba ne, an yaudare su, su zo su wuce ta jihar Katsina, su zo su rufe kansu bayan sun sa hijabi. Kai wasu ma har da lalle, da lalle ake musu, zaka gansu da lalle. Sannan kuma zaka iya ganin su, idan kuka gansu gaba ɗaya suna tafiya ne in group, za ku gansu gaba ɗaya suna tafiya ne in group suke tafiya. Idan aka zo aka same su ko kuma suka haɗe da jami'an tsaro, jami'an tsaro suna musu tambaya, babu wanda zai iya yin magana a cikin su, sai a samu kawai iyaka mutum ɗaya kamar shine shugaban su, shine yake yin magana a cikin su.
Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba, shugaban ƙaramar hukumar Mai'adua, Honorable Salisu Mamman na Allahu, ya yaba tare da fatan alheri ga mai girma gwamnan jihar Katsina da hukumar daƙile wannan muguwar ɗabi'a.
Mun gode wa wannan shugaba, gwarzon shugaba wanda kowa ya sani a Najeriya. Yanzu in kana so ka yi kwatance ko ka zama mutumin kirki a gwamnoni ma, sai ka ci gwamna Dikko Umar Radda. Ba dan kawai ba, saboda yadda ya zama starting point na cewar shi ya zama ya rade, ma'ana ya shirya, ya sadaukar da rayuwar shi kan tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Katsina, kuma ya zama starting point a Najeriya baki ɗaya.
Shi ma da yake tsokaci yayin gudanar da taron, uban ƙasa Galadiman Daura, hakimin Mai'adua, Alhaji Ahmad Didiri Ahmad, ya yi Allah wadai ga masu irin wannan muguwar sana'a na safarar bil'adama, ya ci gaba da cewa.
Hatsarin na mutuwa ma tukunna shi kan shi ya wuce kima. A wani hanya da inda mutum ya ga taya ta mota a wurin, to kabbara ne kawai na mutane suka mutu. Ba wani abu ba, mota ta lalace, kowa zai mutu. Bai da za a dawo a zo a samu wani kayan gyara a je a gyara ta. Ruwa ya kare, magana ta kare. Kuma an samu wannan labarai da yawa. Akwai guda ɗaya wanda mutane wajen 300, duk kusan mafiyansu mutanen Kancan ne, wata shekara na wanda suka mutu akan wannan dalili. Tafiya ma kanta haka za ka je, dawa ma ita ma tana ta wannan hatsari na wannan mutuwa. Gaba ɗaya duk da ya je mutuwa ce. Sannan aka isa shi ma kuma nan aka je bautar da mutum za a yi da surutun kana tsallaka ma waje zuwa Turai, ai kaza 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 kaza. Kuma mun ga yadda a shi kansa tsallaka zuwa Turai ɗan ma da mutane suke mutuwa a cikin teku, jirgin ya kife da su a cikin teku. Jirage yawan su ba sai na faɗi yawan mutanen nan ba. Akwai hotuna da aka kawo na yadda ake bautar da su a cikin ita a Libya ɗin da ita a Algeria da Tunis, inda ake bautar da mutanen, irin azabar da ake ba su duk akwai ta. Kuma duk wanda suka je sun faɗa su da sun sani gaskiya sau ala da ba su je ba.
Ɗaya daga cikin jami'an hukumar ta daƙile safarar bil'adama ta ƙasa reshen jihar Katsina, Malam Sani Ibrahim, ya ɗauki lokaci mai tsawo yana bayyana hukunce-hukuncen da aka tanada.
Da dokokinmu da hukunci suna nan da yawa bila adadin. Amma abin da muke so mu ƙara jan hankalinku shine, musamman yadda kuke iyayen ƙasa, ku sa ido, ku lura, ku duba lungu da saƙo. Mutanen nan da ake ɗaukowa, abin nan yana taɓa mu, yana taɓa kiman mu, ba Katsina ba, ba Najeriya ba. In yanzu aka ce da an magana a ce Katsina, Katsina ina yanki kaza, ai babu daɗi. A matsayin ku na iyayen ƙasa, idan kun ga mutanen nan ko masu yi, in ma akwai wanda suna yi, amma ba su shawara su bari.
Taron da aka gudanar a babban ɗakin taro na sakatariyar ƙaramar hukumar Mai'adua ya samu halartar uwayen ƙasa, uwayen al'umma, malamai, matasa da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.